Sabuwar magana, daga ƙarshe dai Ganduje ya samu nasara akan masarautar Kano dangane da maganar raba masarautar da ya tsayin daka akan sai ya tabbatar da ita.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Wata babbar kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ƙi amincewa da buƙatar masu zaɓen sarki a Kano na sabunta hanin da ta yi wa gwamnan jihar da kada ya saka baki a cikin aikin masu zaɓen sarkin ba tare da ya tuntuɓe su ba.
Miyo karatu, kai mu je miyo karatu.
Wannan ya biyo bayan wata ƙara da masu zaɓen sarkin suka gabatar a gaban mai shari'a Ahmad Tijjani Badamasi na babbar kotun jihar da ke sakatariyar Audu Bako a jihar ta Kano a makon da ya gabata.
Kai ba a zama dakta sai ka yi karatu. Mu nema mu samu.
Umarnin kotun na makon jiya ya hana gwamnan ɗaukan duk wani mataki kan sarkin Kano ko amfani da sabuwar dokar masarautun Kano da aka kafa kwanan nan.
In babu karatu ba ka zama, ba ka zama.
Lauyoyin gwamnati na nuna cewa umarnin kotun na nuna cewa gwamna zai iya sauke sarki ko kuma ya naɗa shi ba tare da tuntuɓar masu zaɓen sarkin ba. Inda yanzu dai kotun ta gama ƙarƙare magana a ranar Juma'a 20 ga wannan wata na Disamba a wannan shekara ta 2019, wanda kuma za mu sanar da ku yadda ƙarshen hukuncin ya kasance a cikin wannan sanarwa.
Duk wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
Wannan hukuncin na kotu na zuwa ne bayan da sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya sauke madakin Kano Alhaji Yusuf Nabahani Cigari da sarkin Ban Kano Alhaji Muktar Adnan, wanda suna daga cikin masu zaɓen sarkin Kano.
Mi ilimi al'ummar ƙasar Hausa.
Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin hakan ka iya ƙara haddasa tsamin dangantaka tsakanin ɓangaren gwamnati da kuma masarautar ta Kano.
Ilimi al'ummar ƙasar Hausa. Bar zaman banza mu yi karatu.
Umarnin kotun na ranar 10 ga Disamba ya zo ne kwana biyu bayan gwamna Ganduje ya naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin shugaban majalisar sarakunan jihar, tare da umartar sarkin ya kira taron majalisar ba tare da ɓata lokaci ba.
Duk wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
Wasu na ganin matakin da gwamnan ya ɗauka a matsayin ƙoƙarin gyara alaƙa tsakaninsa da masarautar ta Kano. To amma masu lura da al'amura na ganin matakin a matsayin ɗaura Sarki Sanusi da jijiyar jikinsa.
Taɓarɓarewar ilimin ƙasata yanzu komai.
Sai dai wasu masu kusanci da fadar na cewa fadar bata samu sanarwar naɗa Sarki Sunusi a matsayin shugaban majalisar sarakunan jihar a hukunce ba. Hukuncin na kotu dai ya kuma hana gwamna yin wani aiki da bisa al'ada masu zaɓen sarkin Kano ke yi, har sai kotun ta saurari ƙarar da aka shigar gabanta.
Malami ne ya masa gata mahukun.
To wannan dai al'amari na gwamnatin Kano da masarautar Kano ba mu da ta cewa face Allah ya kyauta ya kuma daidaita mana al'amarin. Amin.
Da mata. Malaman nan su ne silar mu da ci gaba a